Gaskiyar magana akan wannan sabon shafi na NIRSAL. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka. Ku danna mana like akan wannan bidiyo. Idan kai sabon zuwa ne, ka danna subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. A cikin wannan bidiyo zan nuna muku wasu shafuka, ko in ce wani shafi wanda yake ta yawan yaɗuwa a cikin wannan lokaci. Kasancewar idan ba ku manta ba, a cikin wannan lokaci an fidda tsari na NIRSAL, wato tsarin ba da rancen kuɗi wanda gwamnatin Najeriya ta ɗauki nauyin bada, wanda a baya ta yi shekarar da ta gabata, kuma a yanzu ma ta sake. To kasancewar shafin ya fito yanzu ana ta ciccikewa, na bidiyo ma a kansa a nan yanda za a cike. To kuma sai aka samu wasu ɓata gari suka fito da nasu shafin wanda yake kamanceceniya da wancan. To abin da ya sa na yi bidiyon nan, saboda akwai mutane da dama da suke biyo ni ta private kan cewa su fa sun zo na yi bidiyo na nuna yadda ake cike, amma su sun shiga sun ga da bambanci da wanda na ba da, wasu kuma sun yi sun yi sun kasa. Hakan ne ya sa na buƙaci su turo min link ɗin, sannan kuma na ƙara bincike a kansa, sai na tabbatar da shafin ba na gaskiya ba ne, wanda akwai na gaskiyar. Saboda haka yanzu zan je nuna muku. To wannan da kuke gani na farko, wannan shine wanda ba na gaskiyar ba. Gashi nan wannan da in yi masa marking ɗin. Idan kun lura za ku ga sun rubuta NIRSAL NFB NFB sai dot, gashi nan codap.com account load. To wannan gaskiyar magana fake ne, ba shine na gaskiyar ba. Wannan na ƙasan kuma, wannan da kuke gani NFB dot, gashi nan wannan da kuke gani nfb.com.ng/covid19 support. To wannan shine na gaskiyar. Saboda haka yanzu zan fara da shafi na gaskiyar domin ku gani, kasancewar tun a baya dama na riga da na nuna muku shafin. So wannan shine na gaskiyar, kuma shine wanda nake ajiye muku link ɗinsa. Idan kun ga saɓanin wannan rubutun daga nan abin da ya kawo nan, kuka ga saɓani, to gaskiya akwai matsala, ba shine shafin ba. To nan shine misali shafin, kun ga idan kun shige shi da fari zai nuna muku haka kamar yadda kuke gani. To shafin zai buɗe, za mu jira shi ya buɗe tukun. Yawwa, to gashi shafin ya buɗe, kun ga yadda shafin yake. Idan kuka iyo ƙasa, kuka iyo ƙasa, kuka iyo ƙasa, to ba nan ake shiga ba. Wannan inda aka rubuta "who is eligible" nan, household shi ake cika, wanda idan kuka danna kansa, sannan wannan kada ku cike shi idan wannan na masu kamfani ne da suke da CAC. To wannan dai na farkon mai household shi ake zaɓa, wanda idan kun danna kansa kamar yadda na nuna muku tun a wancan bidiyon, kai tsaye zai kawo ku nan wurin. Bari shafin ya buɗe. Shine inda zai kawo muku wannan gun da aka rubuta new da kuma returning. To shine ainihin shafin NIRSAL na gaskiya wanda ake cikewa kuma suke ba da wannan tallafin. Da haka shi wannan idan kun buɗe za ku ga nan zai kawo ku. To amma saɓanin ɗayan, bari mu je mu nuna muku kuma wanda ba shine na gaskiyar ba. Wannan na ƙasan da nuna muku, kun ga rubutunsa ba da yawa, shine na gaskiyar. Sannan wannan da kuke gani shine wanda ba na gaskiyar ba. To saboda haka yanzu za mu danna a kansa. Bari mu danna. To da kun danna cikinsa in ya buɗe, kun ga inda zai kawo muku nan wurin. Sai bayan kun danna nan apply now ɗin nan, to shafin zai buɗe. Kun ga kamar wai shine shafi na NIRSAL. To gaskiya wannan ba shine na NIRSAL ba. Saboda shi NIRSAL ba haka tsarinsa yake ba. Kun gani da bambanci da wancan, saboda haka sai a kula sosai da sosai. Wancan dai gaskiya shine wanda dai ake cikewa. Wannan kuma gaskiya ba shine wanda ake cikewa ba. Saboda haka mutum ya ci karo da wannan, to kada ya ma kuskure je ya cike, domin za ka iya sa bayananka a cikin nan ka je ka ba wasu 'yan damfara ko wasu dai bayananka ba tare kai da abin naka ya zo ya zama matsala. Saboda haka shafin nasu na gaskiya shine wanda na nuna muku tun a farko. Da haka bambance link ɗin nasu gashi nan shine wannan, gashi nan NIRSAL nimfb.codap.com, wanda ba na gaskiya ba kenan, /account/landing page. Shi kuma wannan gashi nan nmfb.com.ng sai kuma /covid19support. Kun ga kamar yadda yake, saboda haka akwai bambanci. Wannan shine na gaskiya. Don haka wannan shine wanda ba na gaskiya ba. Saboda haka sai a kula sosai da sosai wajen cikewa. Idan za a cike sai a kula sosai da sosai, kuma duk abin da ba a gane ba sai a tambayi waɗanda suka san wani abin game da hakan, saboda kar a je a faɗa cikin matsala. Ana ƙoƙarin samun tallafi kuma a je a shiga cikin matsala. To ƙarshen wannan dai bidiyo kenan, da fatan an fahimta. Allah Ubangiji ya kare mu, Allah ya sa mu dace.